Ta tana yawan samun kanta a kokonto na tsarki, misali daga ta samu tsarki ko bata samu ba. Idan tana nufin tsarki na al'ada ne, kuma ita dai ta san ta samu tsarki, yanayin duk alamu da ake gani na tsayuwar al'ada ta san ya tsaya mata, kuma har ta yi wanka, sai kuma ta dawo ta dinga jin kamar ta samu tsarki kamar bata samu ba, wannan shedan ne yake yawo da ita, kawai rabuwa za ta yi da shi. An fahimta? In ya ce mata baki tsarki ba fa, har yanzu ta ce masa eh, ban yi tsarkin ba. Sosai. Kusan haka za ka dinga jin kuna tattauna da shi a zuciyarka. Ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ta kai ta kawo sahabban manzon Allah wani kokwanto da suke samun kansu a ciki. Sahabi sai ya faje ya kama ruwa, ya yi alwala, ya zo zai yi sallah, wallahi sai ya kabbarta sallah ya shiga, sai ya dinga jin kamar fitsari yana bin jikin kafarsa. An fahimta? Wani yana sallar zai shashi ma jikinsa, wani kuma har sai ya idar da sallar, in ya shashi ma sai ya ga babu komai. Kawai duk shedan. Muna da wani ɗalibi a kusa, malamin masu sun san shi, da yake muna zaman zikirin jama'a da shi. A iya zaman zikirin jama'a da muke, bai fi mai minti 30 ba zai iya canja alura sau uku, sau huɗu. A fahimta? To kun ga ai wannan shaidan ya same shi kawai, yadda ka ga bol a hannun yara haka yake buga shi. Har sai da wata rana na gaji da gani na mar magana, in ce masa wane? Ya ce na'am. In ce masa da Allah ina kokonto kake samun kanka a ciki? Ya ce eh. In ce masa to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum in yayi alwala sai ya dinga jin kokwantan kamar iska ta fita daga cikinsa, kamar bata fita ba, har ya dinga jin kamar alular tana nan ko ba ta nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ya yadda ya fita da kar ya yadda ya yanke sallarsa face har sai ya ji ƙara. To su sa ta a silent ma, kuna kallo kuma kuna kusa da waya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya zama kar ya damu da kar ya yanke sallar ko kar ya je ya sake alola. Manzon Allah ya ce face har sai ya ji ƙarar fitatta ko kuma ya ji wari, to wannan kam sai ya iya canza fita ya canza alula. Amma in dai bai ji wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to alularsa tana nan kawai, ci gaba da uzurinsa kawai. Da kun ga wannan, ita ma in tana samun wannan kokonto ta yi ta yin haka ɗin, ta dinga ɗauke kanta a kansa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ta har wata ran yau da kullum in ta ji bata je ta sake wanka ba, in ta ji bata je ta sake alola ba, insha Allah to zai zama har ta samu nutsuwa, wata rana zai gaji ya batta. Amma in dai bata daina ba, a ƙarshe mutum sai shaidan ya mai da shi kamar wani mai taɓin hankali. Wallahi yana wannan. Akwai wata mata da aka ban labari, aka ce min tana iya idan za ta yi alola sai ta zo ƙarshen alolar sai ta da farko, sai ta zo ƙarshen alolar ta da farko, sai ta yi rabi ta da farko, sai ta iya haka sau biyar. Aka ce sannan kuma idan ta samu ta kammala, idan ta zo za ta yi sallah, ɗan tasowar da ta yi da ta yi.